A wannan rana ta Asabar, wacce ta dace da ranar 14 ga watan Rajab, hijira shekara 1447, daidai kuma da 3 ga watan Januwari 2026 a kalandar Bature. A yau za mu tashi darasinmu na uku a wannan littafi namu mai albarka, Sharhu Lamiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mun tsaya a daidai inda mai sharhi yake mana bayani akan rabe-raben shiriya, cewa shiriya ta kasu kashi biyu: akwai hidayatu dalalatin wa da'watin wa irshad, wanda wannan mun kammala bayani a kai. Yace wannan haƙƙi ne na Allah da annabawa da sauran salihan bayi. Haka ne ko? Ya kawo mana ayoyi da yawa da suke tabbatar da wannan. A nuna wa mutane hanya madaidaiciya, a kira su zuwa gare ta, ko ba haka ba ne? A kwaɗaitar da su su bi ta, duka wannan haƙƙi ne. Allah yana yin wannan a cikin Alƙur'ani, annabawan Allah suna yi, sannan masu wa'azi ma suna yi. To wannan shine nau'i na farko na shiriya. Za mu tashi nau'i na biyu insha Allahu, inda malam ya ce athaniya hidayatu tawfiqin wa i'anatin wa tasdid. Ita ce shiriya ta dacewa, mutum ya dace da shiriyar ya bi ta. Ina fatan mun fahimta. Bayan an nuna masa, an kira shi, ya kuma dace ya aikata abin da aka kira shi a kan. Wa i'anatin, da kuma taimako, Allah ya taimaka masa wajen aiwatar da wannan abin da aka kira shi a kai. Sannan wa tasdidin, da kuma daidaito, shine tabbata akan shiriyar. Kalmar tasdid da istiqama kusan abu ɗaya ne, shine tasdid, shine istiqama. Ina fatan mun fahimta. Shine athabat. Allah ya taimake ka ka dace wajen bin shiriya, sannan ka tabbata akan shiriyar, wannan kuma aikin Allah ne. Shi mai wa'azi sai dai ya nuna ma, amma ka gane ka aikata, da wannan kuma taimakon Allah ne. Muna roƙon Allah ya taimaka mana. Malam ya ce wa hadhihi la takunu illa lillahi ta'ala. Irin wannan shiriyar ba ta kasancewa sai ga Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai. Shi kaɗai ne yake da haƙƙin ya datar da kai wajen bin shiriya, ya tabbatar da kai kuma akan shiriyar. Ba wanda zai iya yi ma wannan sai Allah. Yace wa hiyal mazkuratu fi qawlihi ta'ala, kuma ita ce shiriyar da aka ambata a faɗin Allah Maɗaukaki. Sai kawo mana ayoyi da suke tabbatar da wannan shiriyar, kamar yadda ya kawo mana ayoyi da suke magana akan nau'i na farko na shiriya. Ya fara da ayar Suratul Qasas, faɗin Allah: innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye cewa innaka, lallai kai, ya Rasulallah, la tahdi man ahbabta, ba za ka iya datar da wanda ka so ba ya bi shiriya, ka sa ya dace da shiriyar ya bi ta, kai ba za ka iya ba. So a nan kaga hidayatu tawfiq ne, amma a can ya faɗa mana innaka latahdi ila siratal mustaqim, kaga hidayatu irshad. Wanda da yawa malamai suna cewa wannan ayar akan Abu Talib ne, ko akan Abu Talib ne. Kaga ya iya ƙoƙarin sa ya nuna masa ya zo ya karɓi musulunci ya bi Allah, Amma tunda Allah bai datar da shi ba, bai karɓa ba, da Allah ya ga damuwarsa da tashin hankalinsa, sai yake lallashinsa, yake kwantar masa da hankali, cewa kai ka sauke nauyinka, shine bayani da da'awa, ka yi wannan, amma kimtsawa mutum shiriyar a cikin zuciyarsa kuma ya bi ta, to kuma aikinmu ne, in ji Allah, ba za ka iya ba. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shirya da wanda ya ga dama shiriya ta dacewa da bin gaskiya da aikata gaskiya. Sai ya ce wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine masani game da shiryayye, shi yafi kowa sanin wane ne shiryayye. Ina fatar mun fahimta, ma'ana Allah shi ya san wane ne shiryayye, ba wanda ya fi shi sanin shiryayye. Allah ya saka mu cikin shiryayyu. Aya ta biyu da malam ya kafa hujja da ita da ke nuna cewa shiriya ta dacewa da bin Allah da bin gaskiya haƙƙin Allah ne shi shi kaɗai, sai kawo mana ayan Suratul A'raf cewa man yahdillah fa huwal muhtadi wa man yudlil, ya ce fa ulaika humul khasirun. Man yahdillah, wanda Allah ya shiryar, wace irin shiriya? Shiriya ta dacewa da bin gaskiya. Fa huwal muhtadi, to shine shiryayye na gaske. Amma wa man yudlil, wanda ya ɓatar, ma'ana ya taɓar da shi, bai shiryar da shi ba, bai sa ya dace da bin shiriya ba, fa ula'ika humul khasirun, wannan su ne hasararru wanda suka yi hasarar rayuwarsu. Allah ya tsare mu da irin wannan hasarar. Da haka kaga sai ce wanda Allah ya shirya wajen ya bi gaskiya, ya saka masa gaskiyar da sonta da yarda da ita, shine shiryayye na gaske. Haka ne ko ba haka ba? Aya ta uku, malam sai kawo ayar Suratul An'am: faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja ka'annama yas'adu fis sama. Inji Allah, kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Man yuridillahu, duk wanda Allah ya yi nufi, duk wanda Allah ya so, an yahdiyahu, ya shiryar da shi, ma'ana an yuwaffiqahu lil hidaya, saboda hidayatu tawfiq ne. Wanda Allah ya yi nufin ya datar da shi ya dace da bin shiriya, to yashrah sadrahu, ay yafsah sadrahu, sai ya buɗe ƙirjinsa. As-sadr a nan bi ma'ana al-qalb. Wallahu alimun bi dhati sudur. Me dhati sadr? Al-qalb ita ce take as-sadr. So Allah sai ya buɗe ƙirjinsa, ma'ana sai ya buɗe zuciyarsa, saboda ai nan ne ɗan adam da manzo Allah ya ce ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. So yashrah sadrahu lil islam, ay yafsah qalbahu. Ina fatar mun fahimta. Sai Allah ya yalwata ƙirjinsa, ya buɗe zuciyarsa, ya saka masa son musulunci da son gaskiya da karɓan gaskiya. Ina fatar mun fahimta. Sai a kimtsa masa fahimtar musulunci, sai kaga kawai ya karɓi musulunci. Ina fatar mun fahimta. Wannan kaga dacewa ne daga Allah. Sai ce amma wa man yurid an yudillahu, amma wanda Allah ya nufin ya taɓar da shi, ai an yakhzulahu, bai nufin ya shiryar da shi ba, yaj'al sadrahu dayyiqan, sai Allah ya mayar da zuciyarsa ta zamanto cikin ƙunci, ta zamanto ƙuntatatta. Kaga wancan an yalwata ƙirjin, an Yadda aka yi wa manzon Allah, alam nashrah laka sadrak, kaga shi wannan sai a ƙuntata zuciyar, dayyiqan harajan, ta zama cikin takura da damuwa, shine alharaj, ko ka ce shadidu diq, ina fatar mun fahimta, ta zamanto cikin tsananin ƙunci da kuma damuwa. Saboda me? Kaga idan aka ƙuntata ta, ba yadda za a yi alkhairi ya shiga cikinta. Wannan an faɗaɗa ta, an buɗa ta, shi yasa alkhairi har ya samu mazauni ya shiga. Amma wannan an takura zuciyar, an matse ta, an ƙuntata ta, to ba yadda za a yi alkhairi ya shiga cikinta. Allah ya ce sai ya zama ka annama yas'adu fis sama, kamar mutumin da ne yake son ya hau sama da kansa, bi zatihi, ka taka ka hau sama, zai yiwu ko saman gidanka ne in babu matakalkala za ka hau? Wannan wani tashbihi ne Allah ya yi, ma'ana kamar yadda ba zai yiwu ba mutum ya kansa haka kawai ya taka ya ce zai hau sama, to haka nan ba zai yiwu shiriya ta shiga zuciyar ba don Allah ya riga ya ƙuntata zuciya. Duk yadda kai ka fahimtar da shi ba zai gane ba, saboda an riga an rufe zuciyar. Kamar yadda ba zai yiwu ka hau sama ba sai da tsani, duk da Bahaushe na cewa irin ta'addancinsa wata rana cewa wanda zai hau sama in ya taka leda. Yadda ba zai yiwu ka tattaka ka hau sama ba da kanka ba tare da taimakon matakala ba, ko ba haka ba ne? To idan ba zai yiwu ka hau sama ba tunda baka da wannan karamar ko? To yadda hakan ba zai yiwu ba, haka ma shiriya ba za ta shiga zuciyar ba, saboda Allah ya mayar da ita dayyiqan haraja. Saboda ka gane wa ke buɗe zuciyarka har ka fahimci gaskiya, ya cusa gaskiyar a ciki, ka gane wa ke yin haka, Allah. To ya riga ya ƙuntata zuciyar, ba za ka gane. Shine fassarar ayat a cikin surar da Allah ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Yace walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Shine ma'anan ba zai taɓa yiwuwa ya gane ba, saboda an riga an kuntata zuciya. Allah ya ce da za a tayar da matattu su zo daga lahira su yi wa mutum wa'azi, su ce mu ganau ne ba jiyau ba, mun je mun gani, wallahi ba zai imani ba, saboda an riga an kuntata zuciya. To kaga ai duk labarin gaibu ɗin nan ai mu jiyau ne ba ganau ba ne. To amma yana cikin miza na mumini, mun karanta a baya, miza babban abin nan da ke nuna mumini shine yana yarda da gaibu. Duka waɗannan allazina yu'minuna bil ghaib mun yarda da su. Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, mala'ika ma ya zo ya mashi wa'azi ba zai fahimta. Mala'ika kaga ƙarshen wa'azi dai kenan, in ya masa wa'azi ba zai gane ba, saboda Allah ya riga ya rufe zuciyar. In za matacce ya dawo daga lahira yi masa wa'azi, in ji Allah ba zai yarda. Duk halittun Allah nan su zo su faɗa masa gaskiya, in ji Allah ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah. Shine ma'anar yaj'al sadrahu dayiqan haraja ka'annama yas'adu. Shi yasa ya ce kadhalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Haka Allah yake saka azaba, al-rijs ana al'azab, ga wanda ba su yi imani ba, ya tabbatar da azaba a kansu. Saboda bai yiwuwa mutum ya samu rahamar Allah sai ya yi me? Sai ya yi imani. To su ba su yi imani ba, tunda ba su yi imani ba kaga azaba ta tabbata a kansu. Allah ya tsare mu da irin wannan. Sannan aya ta uku da malam ya kafa hujja da ita, ko ta huɗu, ita ce ayat suratul Hajj. Wa huɗu ila at-tayyib min al-qawl wa huɗu ila siratil hamid. Allah ya ce wa huɗu, su masu imani, Wanda Allah ya nufe su da imani da shiriya, sai a shiryar da su, a datar da su, ai wa wuffiqu ne a nan, sai a datar da su ila tayyib min alqawl, zuwa ga aikata faɗin daɗaɗan maganganu. At-tayyib min alqawl shine a datar da su wajen faɗin kalmar shahada su karɓi musulunci. At-tayyib min alqawl shine a datar da su wajen yawan zikiri da tasbihi ga Allah subhanahu wataala. In kaga Allah ya taimake ka, ka zamanto cikin azzakirin Allah kathiran wa zakirat, to shiriyar Allah ce. Allah ne ya datar da kai. Da haka yana daga cikin min at-tayyibi min al-qawl. Kaga ka karɓi wasiyar manzon Allah, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Idan wanda ba mumini ba, wa huɗu ila tayyib min al-qawl, sai a bashi dama sai ya karɓi kalmar shahada. Wanda kuma already musulmi ne, sai a datar da shi wajen yawan ambaton Allah da zikirin Allah. Da haka zaka ga baka jin wahalan zikiri. Wani sai kaga ba ruwan shi, ko ba haka ba ne? Kuma Allah ya ce ku ambace ni, fadkuruni. Da haka in kaga kana yawan ambaton Allah, to taimakon Allah ne. Ka ƙara gode wa Allah, kuma ka doge ka tabbata. Yadda Imam Mujahid yake faɗa, ba za ka taɓa zama cikin azzakirin Allah kathiran wa zakirat ba sai ka ɗabbaka faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ina tuna malami na, wani cikin malamanmu na Alƙur'ani, Malam Sulaiman. Ba za ka taɓa ganin bawan Allah nan yana zaune ba yana karatu ko zikiri. In baya aji yana karatu. Daga gida kafin ya zo makaranta tilawa yake. In ya zo ana break ya shiga daji karatu ne. Yadda ka san alhuda-huda haka, ba abin kullum a cikin karatu. Mun sha buga wannan misali, Sheikh Ash-Shinqiti rahimahullah yake cewa bai taɓa ganin mutum irin Sheikh bin Baz rahimahullah ba. Yace bin Baz ba lokacin da zaka gan shi ba a cikin karatu ko zikirin Allah ba. Yace kai hatta lokacin cin abinci, bainal luqma wal luqma yadhkurullah. Yace wallahi in yayi loma na abinci, kafin ya kai wata lomar sai yayi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Kaga in ka kwatanta mu da irin waɗannan na zamanin nan kenan, ka duba abin da Sheikh Al-Hasan Al-Basri, Imam Hassan Al-Basri rahimahullah yake faɗi. Yace sun yi zamani da mutanen da ake iya lissafa maganganunsu a sati guda. Maganar da suka yi daga Juma'a zuwa Juma'a ana iya faɗin adadinsa. Mafi yawan lokacinsu zikirin Allah. Amma karamakallahu, a yau kawai daga safe zuwa yanzu a yi muhasabatun nafs mana. Ka zauna ka yi lissafin magana nawa ka yi daga safe zuwa yau, za ka iya ƙirga adadinsu. To amma sahabbai da tabi'ai da magabata ana iya lissafa adadin yawan maganar da mutum ya yi daga sati zuwa sati. Da kwastoma guda kawai. Allah ya ce wa huɗu ila siratil hamid, kuma aka shiryar da su zuwa ga hanya wacce take abar yabo, ai alhamid ai almahmud kenan. Kaga ita ce hanya ta me? Ta musulunci. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya shiryar da mu. Da haka kaga eh siffansa so ya zama al-mahmud. So misalin ƙarshe da malam ya kawo shine faɗin Allah suratul Baqara, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kaga da ya faɗi siffofin masu imani tun daga allazina yuqimuna sala har zuwa aya ta hudun nan ko, sai ya rufe da wannan ulaika ala hudan min rabbihim. Wanda suka yi possessing waɗannan siffofi, suka samu waɗannan siffofi, su ne suke akan shiriya, Su ne waɗanda Allah ya datar da su da kasancewa akan shiriya daga Ubangijinsu. To kaga sun dace da shiriyar Allah, shiriya ta me? Hidayatu tawfiqin wa i'anatin wa tasdid. Ina fatar mun fahimta. Muna roƙon Allah ya azurta mu da wannan shiriyar. Sai malam ya ce wa hidayatu tawfiqi was sadad, shiriya ta dacewa da bin musulunci da gaskiya, was sadad, da kuma tabbata akan musulunci da imani da gaskiya, hiyal maqsudatu huna, ita ce abin da ake nufi a nan, fi ƙauli Sheikhul Islam, a maganar Sheikhul Islam da ya faɗi a lamiyarsa cewa ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Yana magana ne akan hidayatu tawfiqin wa tasdid, ba hidayatu irshadin ba wa dalala. Ina fatar mun fahimta. Ma'ana Allah ya azurta shi, ainihi ya azurta duk mutumin da yake tambaya akan shiriya, to kuma ya azurta shi da wannan shiriyar. Ina fatar mun fahimta. Wace shiriya kenan? Shiriya ta dacewa da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatar mun fahimta. Muna roƙon Allah ya ba mu wannan shiriyar. Malam ya ce fallahu ta'ala yahdi man yasha. Allah Maɗaukaki yakan shiryar da wanda ya ga dama, ya nuna masa hanyar sa ya bi ta. Fadlan minhu azza wa jal, wannan wata falala ce, kyauta ce, ni'ima ce daga wajensa. Ina fatar mun fahimta. Wa yudillu man yasha, yakan kuma ƙaddara ɓata ga wanda ya ga dama, ya hana masa wannan shiriyar. Wannan kuma adalan min, adalcinsa ne, ba zalunci ba ne. In ka je ƙasa wajen wancan abin ku karanta kuka samu dama a can footnote, yana faɗa ma dalilin da ya sa Sheikhul Islam ya amsa sunan Sheikhul Islam. Ina fatar mun fahimta. Yawwa. So ka karanta za ka ga dalili. Sai ke cewa wal ibad yataqallabuna baina fadlillahi ta'ala wa adli. Su bayi suna jujjuyawa ne, suna kaiwa da komowa ne tsakanin falalar Allah da adalcin Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Tsakanin falalarsa, kyautarsa da ni'imarsa da kuma adalcinsa. Faman hadahu, duk wanda Allah ya datar da shi, ya shiryar da shi, wa waffaqahu, ya datar da shi wajen bin shiriya, wa saddadahu, ya kuma tabbatar da shi akan shiriyar, to wannan fa bi fadlihi ta'ala, wannan falalarsa ce, kyautarsa ce, ni'imarsa ce. Ina fatar mun fahimta, ga wannan bawa da ya samu kansa akan shiriya. Sai ce amman wa man khazalahu, wanda Allah ya ƙi taimakonsa, ya taɓar da shi, wa adallahu, ya ƙaddara masa ɓata, wannan fa bi adlihi ta'ala, ya faru ne ai bi sababi adlihi, a dalilin adalcin Allah. Wala yadhlimu rabbuka ahada, saboda shi Allah baya zaluntar kowa. Duk abin da kaga Allah ya adalci. Kuma sukan ce a wajen malaman aƙida, Allah baya halittan asharrul mahab, abin da yake sharri ne tsantsa. Duk abin da kaga Allah ya yi, a ƙarƙashin sa akwai wani abu na hikima da kuma adalci. Ina fatar mun fahimta. Da haka Allah baya zalunci. Yace wa zalika anna al-hidayata wat tawfiqa ibaratun an i'anati Allah ta'ala lil abd ala fi'li at-ta'at wal bu'di 'anil muharramat. Kenan al-hidaya, anna al-hidaya, abin da haka yake nufi shine shiriya, wat tawfiq, da dacewa wajen bin shiriyar, ibaratun an i'anati Allah ta'ala, yana nufin, ina fatar mun fahimta, shine ibara a nan bayanun ne, wasfun ne, ma'ana bayani ne dangane da yana kwatanta taimakon Allah ne maɗaukakin sarki lil abd, ga bawa. Haka ne ko ba haka ba? Ala fi'li ta'at, wajen aikata ayyuka na ta'a, ayyuka na alkhairi wanda Allah yake so, Wal bu'di anil muharramat, da kuma nisantar ayyuka na haramu. Duk mutumin da aka ce Allah ya shiryar da shi, ma'ana Allah ya taimaka masa wajen ya tsaya ya aikata ayyukan alkhairin da Allah yake so, sannan ya guje wa ayyuka na sharri. To duk mutumin da ka same shi da wannan sifa, ƙoƙari wajen yin ayyuka na ɗa'a, duk abin da Allah ke so zai aikata, sannan duk abin da Allah ya haramta yana ƙoƙarin guje masa, to lallai yana da taimakon Allah tare da shi, taimakon Allah ne. Ina fatar mun fahimta. Da haka sai a ce kenan Allah ya shiryar da shi, saboda ya taimaka masa wajen aikata abin da yake so da gudun abin da baya so. Sai ce haka nan wa ammal khidlan wal idlal, amma abin da in kuma abin da ake nufi da taɓarwa da ɓatarwa, a ce wannan an taɓar da shi ko an ɓatar da shi, to fa huwa ibaratun an salbi hadhihi al-i'ana, yana nufin ƙwace wannan taimakon. Salabahu min, ina fatan mun fahimta, Allah ya ƙwace wannan taimakon daga wajensa. Anil makhluqat, anil makhluq, daga halitta, sai Allah ya ƙwace wannan taimakon, ya zama ba zai taimaka masa wajen yin aikin alkhairi ba, kuma ba zai taimaka masa ba wajen gudun aiki na sharri. Da haka fa yatrukuhu Allahu ta'ala wa nafsahu, sai Allah ya ƙyale mutum da kansa, ya ƙyale ka da kanka, ya ƙyale ka da wayonka, ya ƙyale ka da dabararka. To kuma duk mutumin da Allah ya bar shi da wayonsa da dabararsa, to ya gama taɓewa. Yasa kullum annabi cikin wasiyar da ya ma abin Abu Dharr al-Ghifari, hadith Muslim, ya ce wa akthir min qawli la hawla wala quwwata illa billah. Ka yawaita faɗin wannan dan ka tunatar da kanka. In kaga kayi aikin alkhairi, ba ƙarfinka ba ne, ba wayonka ba ne. Sannan kaga ka iya kaucewa aikin sharri, to ba dabararka bace, duk taimakon Allah ne. Wannan yana daga cikin fa'idar yawaita faɗin wannan kalmar. Shi yasa Sheikh Abdulrazak Al-Badr ya rubuta risala mai kyau dangane da wannan mas'ala ta muhimmancin faɗin la haula wala quwwata illa billah. Fahimna? Malam ya ce wa hadha salbu laysa zulman. Wannan ƙwacen, Allah ya zare, ya ƙwace, ya zame taimakonsa daga bawa, ba zalunci ba. Li'anna Allah ta'ala huwa al-malikul malikul mutasarrif. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi al-maliku ne, al-maliku ne, duka waɗannan sunayensa ne mun karanta ko? Shine mai mulki, mamallakin komai, al-mutasarrif wanda yake juya komai. Da haka juyar da al'amura, sarrafa duniyar nan duka hannunsa yake. Shine fassarar da annabi ya wa ayan suratul Rahman, kulla yawmin huwa fi sha'an. Kullum a cikin aiki Allah yake. Shine ash-sha'an ɗin, shine tasriful kaun. Yace ya kashe wannan, ya raya wannan, ya ba wannan, ya hana wannan, ya ɗaga wannan, ya sauke wannan. Kaga shine al-mutasarrif. Fayu'ti man yasha, yakan ba da kyautarsa ga wanda ya ga dama. Ciki akwai kyauta ta shari'a, ya datar da kai wajen bin shari'a. Fa hadha fadl, wannan kyauta ce, ni'ima ce. Wa yamna'u man yasha, sai ya hana wannan kyautar kuma ga wanda ya ga dama. Wa yatrukahu wa nafsahu, ya ƙyale shi da kansa, yayi wa kansa iya ruwa da kai. Wa hadha adl, wannan kuma adalcinsa ne. Shi yasa yake da muhimmanci ruwayar can, wasiyar da annabi ya wa ‘yarsa Nana Fatima a wancan ingantaccen hadisi na Imam Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Salama. Wancan addu'ar tana da muhimmanci sosai. Manzo Allah ya ce ka rinƙa yin ta kullum da safe sau uku, da yamma sau uku. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ani kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Wannan addu'ar sau uku da safe, sau uku da yamma. Haka annabi ya faɗa wa Nana Fatima radiyallahu anha.
Sayyidatu nisa'i ahli aljanna. Ya Allah, bayan ka yi tawassuli da sunayensa mafi girma Alhayyul Qayyum, ka nemi agajinsa da taimakonsa a dalilin rahamarsa, sai ka ce Allah, taimakon da nake so ka yi min cikin wannan agaji da za ka yi min, fala takilni ila nafsi tarfata ayn, aslih li sha'ani kullahu, ka gyara min dukkan al'amurana, ka shiga al'amurana baki ɗaya, ka gyara mun su. Sai ka ce wala takilni ila nafsi tarfata ayn, Allah kada ka ƙyale ni da kaina, ka ƙyale ni da tunanina, ka ƙyale ni da wayona daidai ƙiftawar ido, ko da na sakan ɗaya ne, Allah kar ka bari. Saboda idan Allah ya ƙyale ka da tunaninka da wayonka, ka gama yawo. Kana buƙatar taimakon Allah da shiriyar Allah da gudunmawar Allah. Da haka idan Allah baya nufin mutum da shiriya, sai ya ƙyale shi da kansa, sai ya ƙyale shi da wayonsa, sai ya ƙyale shi da dabararsa. Amma wanda Allah yake nufi da shiriya, sai ya shiga al'amarinsa, sai ya taimaka masa. Ina fatar mun fahimta. Muna roƙon Allah ya shiga cikin al'amarinmu. Malam ya ce fal i'anatu ibaratun an shay'in za'idin. Kenan wannan taimakon da Allah yake yi ibara ce, bayani ne, sifa ce da ke bayyana wani abu za'id, ƙari daga ziyada ce, wani ƙari ne na falala da kyauta. Ai ana cewa Allah mai kyauta da ƙari, ya maka, ya shiryar da kai kuma sai ya ƙara maka. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Allah abu mai sauƙi ne ya baka ya ƙara maka. To wani ƙari ne na falala da taimako, yamnahuhu Allah ta'ala, wanda Allah yake ba da shi kyauta, almaniha ko kyauta, liman alima minhu, ga wanda Allah ya sani daga gare shi, ma'ana ya tabbatar, tunda shi ya san komai, Allah ya tabbatar daga wannan bawa iradatal khairi was salah, akwai nufin alkhairi a tattare da shi da kuma son gyara. Allah ya tabbatar cewa wannan bawan yana son alkhairi, yana son gyara, yana son ayyukan alkhairi, to sai Allah ya taimaka ma. Ai wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sannan wa yamna'uhu ta'ala, Allah yakan hana wannan taimakon nasa mimman alima minhu, ga wanda Allah ya tabbatar daga gare shi iradata zaighi wad dalal, akwai son karkata daga gaskiya. Falamma zaghu azaga Allahu qulubahum la tuzigh qulubana. Allah ya san cewa wannan baya son saiti, yana son karkacewa daga hanyar Allah, wad dalal, wannan yana son ɓata, to shikenan sai Allah ya hana shi wannan taimakon. To kaga wannan shine fassarar abin da Allah yake faɗa mana a Qur'ani cewa idan kana son alkhairi, Allah zai taimaka ma akan alkhairi. Wanda ke son alkhairi, fasanuyassiruhu lil yusra, wanda yake son sharri, fasanuyassiruhu lil usra. Shine abin da Annabi ya faɗa, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lah. Idan Allah ya tabbatar kai mai son shiriya ne da alkhairi, sai ya taimaka ma. Shi yasa kullum ka ƙudurta alkhairi, in Allah ya kalli zuciyarka ya ga akwai son alkhairi, zai taimaka ma wajen yin alkhairi. Sannan in sharri ne a tattare da kai, sai a taimaka ma, abin da kake so shi za a yi ma. To Allah in ya ga zuciyarka ya ga akwai tunanin alkhairi da son alkhairi, sai ya taimaka ma. In ya ga zuciyarka akwai son karkacewa daga tafarkin Allah da son ɓata, sai a taimaka ma akan abin da kake so. Fama alima Allahu ta'ala min hadha min, wanda Allah ya fahimci haka daga gare shi, ma'ana ya tabbatar da wannan daga gare shi cewa ba shiriya yake buƙata ba, fa inna Allah ta'ala la yamna'uhu haqqahu, har duk da haka Allah ba zai hana shi haƙƙinsa ba. Me haƙƙinsa? Min irsalir rusul wa inzalil kutub. Allah duk da haka zai turo masa manzanni kuma ya bashi littafi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Duk da ba alkhairin kake so ba, to amma kuma saboda kada a kama ka kace an zalunce ka, sai a yanke hujja akan.
A turo ma manzanni, a turo ma littafi, wa amrihi wa nahyihi, amma umurni amma hani, yi kaza ka bar kaza. Allah ba zai barka haka sudan ba. Ayahsabul insan an yutraka suda, ay la yu'mar wa la yunha, la yumkin. Ba kai kai kanka ba, tunda ba kai kai kanka ba, Allah ba zai baka haka ba. Ko ba haka ba ne? Ko a gidanka ma kana saka doka, ko ba haka ba? Eh, wani ma ya ce shi kamar shi za a keta dokansa, kuma shi fa yana yi wa Allah ma ta'addanci. Walakin Allah ta'ala yamna'uhu al-i'ana, sai dai Allah zai hana shi wannan taimakon, wa tawfiq da dacewa, wasadad da kuma tabbata daidaito akan shari'a. Wa huwa al-qadaru za'id, shine wannan ɗan gwargwadon al'amari, wana kyauta wacce take ƙari, alladhi yamnahuhu Allahu ta'ala, wanda Allah yake ba da shi kyauta, liman yasha, ga wanda ya ga dama, wa yamna'uhu mimman yasha, kuma ya hana wanda ya ga dama. Ina fatan mun fahimta. To kaga idan Allah yana son ka da alkhairi, sai ya taimaka ma ka bi alkhairi, amma kuma zuciyarka da abin da ka ƙudurta shi zai determine zaka samu wannan taimakon ko ba za ka samu ba. To malam sai rufe mana babin da wani misali, ya ce misalu zalika walillahi almathalul a'la. Ga misali, amma Allah shine wanda yafi kowa iya buga misali. Yace misali, anna rajulan ista'jara ujara'a, mutum ne sai ya yayi jinga da wasu masu aiki, ma'aikata, ya kira su za su yi masa aikin ƙodago, kuma suka yi ciniki. Ina fatar mun fahimta, kamar yadda yake al'ada haka ake yi ko? Ala an yaqumu bi hamli ahmalan mu'ayyana, cewa za su rinƙa ɗaukan wasu kaya sanannu, ahmal mu'ayyana, kaya ne da za a ɗauka mu'ayyana kuma they are specified cewa kaza ne. A buhun suga ne za su rinƙa ɗauka, buhun abin nan ne madara, ko ba haka ba ne? A'a, buhun magi ne za su ɗauko, ko ba haka ba ne? Za su yi jigilan wasu pole pole na sandan kayan wuta na mutanen wuta, ko ba haka ba ne? Za su ɗauko wasu zannuwa, za su ɗauko wasu takalma, za su ɗauko wasu kayan blouse, ina Malam Tukur masu season. Ina fatar mun fahimta. Ahmal mu'ayyana ala an yu'tiya li kulli wahidin minhum 100 dirham. Ƙa'idar da aka yi shine kowa za a bashi dirhami 100. Ina fatar mun fahimta, bayan an gama kwashe kaya. Ina jin duk 'yan kasuwa sun saba wannan ko? Yawwa. Wa athna qiyamihim bil amal, malam ya ce a lokacin da suke tsakar da aikin nan nasu na kwashe kaya, qama huwa, shi wanda ya ba su aikin, shi ma sai ya tashi ya ci gaba bin raf'i, wajen ɗauka, arraf wal haml. Arraf a nan tayu sai ya zaɓi ɗaya sai ya rinƙa taimaka masa wajen ya ɗora masa, ko alhamd, ko shi ya ɗauka kuma shi ma a cikin wannan nashi ɗin ya ɗauka ya kai masa store. Kowanne zai iya zama taimako, ko ba haka ba ne? Ya rinƙa taya shi ɗauka ya ɗora masa, ko a'a ya ɗauka tare da shi su je har inda za a sauke. To kaga sai ya zaɓi mutum ɗaya sai masa wannan karamci. Kaga ai karamci ne ko? Kuma ga su su da yawa, amma sai ya taimaka wa mutum ɗaya ma ahadihim, tare da ɗaya yana taya shi ɗauka, ko kuma a'a yana ɗaukan masa, su ɗauka tare su je har cikin store su ajiye. Wa ba'da intiha'il amal, bayan an kammala aiki duka, qama bi'ita'i kulli wahidin minhum al-ujrata al-muttafaqa 'alaiha, ya ba kowa ladan shi da aka yi ittifaqi a kai, shine dirhami 100. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa hiya 100 dirham. Malam ya ce fa hadha ar-rajulu adala ma'a haula. Ai wannan mutum yayi wa kowa adalci, yayi musu adalci, tunda abin da aka yi jinga an yi aiki kuma ya biya kowa. Kaga ai shine adalci, kamar yadda shari'a ta ce in kai jinga da mutum ya ma aiki ka biya shi immediately da ya gama aiki. Fa'atahum ujratahum almuttafaqa alaiha.
Kaga ya ba su ladan su da suka yi ittifaki a kai, amma wa tafaddala ala hadha alladhi a'tahu ujratahu, ya kuma yi wata falala, yayi wata kyauta. Ina fatar mun fahimta, ƙari, ko ba haka ba ne? Ya fifita wannan da wani abu daban. Shi gashi an bashi ladansa, wa a'anahu wa hamala ma'ahu, ya kuma taimaka masa ya rinka ɗaukan kayan tare da shi. Kaga wannan shi bayan an biya shi kuma an masa wata ihsani na musamman, an kyautata masa. Sauran sai su ce bai musu adalci ba. Kaga ba su da wannan haƙƙin, saboda ba a yi wannan yarjejeniyar ba. Ganin damansa ne ya ga cewa ƙila wannan, a'a, ya yaba da hankalinsa, a'a, wannan kaza kaza ne, kai bari na taimaka masa. Kaga ba wanda daga cikinsu, tunda ba a rage masa kuɗinsa ba, da zai zo ya yi challenging ɗinsa ya ce don me ni za a ba mu duka kuma shi ka shiga ka taimake shi. Ya ga haza abin nan tafaddul ne, ko ba haka ba ne? To wannan misalin in ka fahimce shi, to ga hadisin da Annabi ya yi gwari-gwari, ya ce wa qad awdaha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama hadhihi al-mas'ala atamma tawdih. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fayyace wannan mas'alar, ya yi mata bayani, cikakkiyar bayani. Ina fatan mun fahimta. Hadisi ne ingantacce, ya ce fa an Ibn Umar, Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul. Abdullahi bin Umar ya ce ya ji manzon Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama baqa'ukum fi ma salafa qablakum min al-umam. Lallai wanzuwarku, zaman da za ku yi a duniya, idan aka kwatanta da zaman da waɗanda suka gabace ku suka yi a wannan duniya, kama baina salatil asri ila ghurubi shams, kamar tsakanin bambancin da yake tsakanin la'asar ne zuwa magariba. In ka ɗauka daga asubahi har zuwa la'asar, wane lokaci ne yafi tsawo? Da kuma tsakanin la'asar zuwa magariba. Kaga wannan shine takaitaccen lokaci. To sai manzon Allah ya ce mu in aka kwatanta iya adadin abin da ya rage mana wanda za mu yi mu kammala a yi tashin alƙiyama, kamar dogon zango ne an riga an yi daga can daga safiya har zuwa la'asar. Yanzu mu kawai za mu kammala ne daga la'asar zuwa magariba. Kenan su waye suka fi daɗewa a duniya? Wanda suka wuce. Da haka ya ce ni an turo ni tsakanina da tashin alƙiyama kamar me? Kahatain. Kaga bambancin da ke tsakanin sabbaba da alwusta. Da haka ma'ana zaman da za ku yi a duniya bai da yawa in an kwatanta da wanda suka gabace ku. Mu ne na ƙarshe. Kuma ko a halittan ma, dama Annabi ya faɗi mana tun farkon duniya an halicci Annabi Adam, bayan lokacinmu ne ya fi gajarta, a halittar ma mu ne muka fi kowa rashin girma. Kuma a daɗewa a duniya ma da shekaru mu ne muka fi kowa rashin daɗewa. Amma ƴan tsiraru da mun nan, ƴan kutul-kutul da mun nan, kuma tsiyatakunmu sun fi na kowa yawa. Manzo Allah ya ce Annabi Adam an yi shi tsawonsa zira'i 60 ne. Zira'i 60. Kuma haka ya ce daga nan halittan yake ta deteriorating, yana ta yin ƙasa, diminishing return ya kama shi har aka zo kanmu. Ya ce amma aka je lahira kowa zai shiga aljanna ne kamar girman Annabi Adam. Yadda kake ɗan kutukul ɗin nan an sa ka aljanna, daɗin me za ka ji? Ɗan gutsiri da kai. Ina fatar mun fahimta. Allah ya sa mu dace. To sai manzo Allah ya ce utiya ahlut taurati taura, mutanen attaura an ba su attaura, su ne wa? Yahudu ko mutanen Annabi Musa. Fa'amilu, suka yi aiki da attaura, hatta idan tasafa nahar, har suka kai rabin rana.
Kaga sun kai rabi, intisaf, intasafa nahar. Bayan sun kai tsakiyar rana, ajazu, sai suka gaza, suka yi rauni, suka kasa. Shikenan, fa'utu qiratan qiratan, sai ko aka bashi qira'i ɗaɗɗaya ladan aikin su. Thumma utiya ahlul injilil injil, sannan sai aka ba ma mutanen Injila, mutanen Annabi Isa, su kuma aka ba su injilansu. Fa'amilu ila salatil asr, su kuma suka kama aiki har zuwa la'asar. Kuna gane misalin da Annabi yake yi? Thumma ajazu, su ma sai suka kasa. Ina fatar mun fahimta. Fa'utu qiratan qiratan, su ma kowa zaka bashi qira'i ɗaya sakamakon aikin su. Mala ya ce, Annabi ya ce, thumma utina alquran, mu kuma sai aka kawo mu aka ba mu alqur'ani. Fa'amilna ila ghurubi shams, mu kuma muka yi aiki da alqur'ani har zuwa faɗuwar rana. Shine ƙarshen duniya, lokacin da za a busa ƙaho, wanda wani ya shiga damuwa zai ce a bashi ya busa saboda kowa ya huta. Ka san wani in ya sha talauci, ya sha masifa, ya shiga hannun ƴan gurguzun nan, ƴan jari hujjan nan, marasa tausayin nan, sai ya ce shi gara ma a yi busan ƙaho ma kowa ya manta akwai masifa a gaba. Saboda wani lokaci kuma haka ne fa, gara shi ya mutu shi kaɗai abinsa mana, kuma ka ce kowa ya mutu. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce, Annabi sai ya ce, bayan mu mun yi aiki daga la'asar zuwa faɗuwar rana, da Allah ya tashi mu kuma fa'utina qirataini qirataini, sai Allah ya ba mu qirati biyu. Kaga wannan shi yake nuna sharafu ummati al-muhammadiyya, darajar al'ummar manzon Allah. Faqala ahlul kitabain, sai Yahudu da Nasara suka tambayi Allah, suka ce, ai rabbana, ya Ubangijinmu. Ina fatar mun fahimta, su ne ahlul kitabain ai ko? Suka ce, ya Allah, a'a, a ataita haula qirataini qirataini, waɗannan mutanen Qur'anin nan ka ba su qirati biyu biyu, wa ataitana qiratan qiratan, kuma sai ka ba mu ɗaya ɗaya, wa nahnu kunna akthara amala, kuma fi su aiki, saboda mu lokacin mu yafi yawa akan nasu, to kuma gashi kai ya Allah ka zo ka fifita su. Faqala Allahu azza wa jal, sai Allah ya ce, hal zalamtukum min ajrikum min shay, shin na zalunce ku na wani abu na ladan ku a cikin ladan aikinku da kuka yi? Akwai abin da aka zalunce ku ba a ba ku ba? An yi maku zalunci? Kuma Allah ya faɗa mana, wala yuzlimu rabbuka ahada. Az-zulm a wajen Allah shine aikin da kai ya hana ka ladansa, ko kuma zunubin da baka yi ba a ce ka yi, kaga ai zalunci ne. Allah kuma baya yin ko ɗaya. Allah ya tambaye su, akwai abin da ba a ba ku ladansa ba kuma kun yi? Qalu la, suka ce a'a, an ba mu cikakken ladanmu. Qala, sai Allah ya ce, to fa huwa fadli utituhu man asha. Wannan abun da kuka ga na yi masu falala ce, kyauta na ne, ni'ima ta ce, karamci na ne da nake wanda na ga dama. Da haka shi yasa na karrama su, na ba su. Da haka in Allah ya yi abunsa kai suka tambaye shi, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Saboda haka wannan shine bayanin malam dangane da mas'alar nau'i na biyu na shiriya. Lallai yana nuna mana hadisin nan irin darajar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda yadda lokaci ya ja za mu tsaya a nan, amma abin da kawai nake so mu rufe da shi shine nake so na jawo hankalinmu. Na farko, wannan mas'alar tana da muhimmanci.
Ita shiriya tana da rukunnai guda uku. Akwai alhadi, akwai almuhtadi, akwai kuma maddatul hidaya. Alhadi huwa Allah. Wa yake shiryarwa? Allah. Sannan almuhtadi shine ni da kai da kowa da kowa. Sannan maddatul hidaya shine Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Domin a can ake samo shiriyar. Ina fatan mun fahimta. Da haka wanda yake neman shiriya, to a can zai nema. Duk mutumin da ya nemo shiriya ba a Qur'ani da sunnar Manzon Allah ba, to shiririta ne yake nema. Ina fatan mun fahimta. Wallahi shiririta ce yake so. Shi yasa ka ji Bahaushe ke cewa shiriya in ba ta Allah ba ce, shiririta ce. To idan ka fahimci wannan, akwai wasu abubuwa guda shida da malamai suke ambatowa, suka ce su ne asbabu tahsilil hidaya. Zan faɗa mana su a gurguje. Abubuwa shida wanda su suke taimakawa ɗan adam ya samu wannan shiriyar, hidayatu tawfiqin wa i'anatin wa tasdid. Ina fatar mun fahimta. Na farko addu'a. Addu'a. Wallahi Allah ya faɗa mana liman sha'a minkum an yastaqim. Amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. In dai shari'a ce, sai Allah ya ga dama zaka same ta. Da haka ka karanta, Nana Aisha ta ce da Annabi ya zo ƙarshen rayuwarsa, aktharu du'a'ihi shine me? Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'ati ya ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Da haka sai ka nace da addu'a, saboda shari'a a hannun Allah take. Ai yanzu muka karanta wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu. Da haka sai Allah ya ga dama mutum zai samu shiriya. Da haka addu'a ita ce babba. Duk addu'ar da irin wannan, kullum Allah yana karantar da mu ihdinas siratal mustaqim, mu nemi shiriya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan tahqiqut tauhid, suka ce sai ya zama kana da imani, tauhidi nagari, ka tabbatar da tauhidin Allah. Saboda Allah abin da ya faɗa shine allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum. Indai kana son shiriya, wallahi sai ka zamanto ka ɗabbaka tauhidi na gaske. Amma muddin kana haɗawa da shirka da bid'a da shirme, to akwai matsala. Saboda ba yadda za a yi ka ce kana son Allah ya shiryar da kai kuma kana masa shirka, ba za ka samu wannan shiryar daga wajensa ba. Da haka tahqiqut tauhid shine abu na biyu. Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Sannan abu na uku suka ce shine me? Bayan tahqiqut tauhid suka ce sai luzumus sunnati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, lizimtar sunnar Manzon Allah. Dama ɗazu na faɗa mana maddatul hidaya alqur'ani ne da sunna. Da haka luzumus sunna a ƙarƙashi akwai riƙo da alqur'ani. Manzo Allah ya faɗa mana, ya bar mana alqur'ani da sunna, in muka riƙe su ba za mu taɓa ɓata ba har abada. Allah ya tabbatar da mu akan shiriya. Da haka faman taraka sunna dal, Allah ya tsare mu. Sannan as-sala, suka ce riƙo da sallah. Wallahi sallah hanya ce ta shiriya. In dai ka kiyaye sallah da kyau akan lokaci, a jam'i, tare da kiyaye dokokinta da rukunanta, Allah zai shiryar da kai. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis sala. Sai ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi. Akwai ingantaccen hadisi Imam Ahmad, manzo Allah ya ce sallan nan man hafaza alaiha kanat lahu nurun wa burhanun wa najatun yawmal qiyamah. Kaga nur, in dai ka kiyaye sallah za ta zama ma haske wacce za ta yi guiding naka, ta yi leading naka zuwa ga abin da Allah ke so. Sai ya ce wa man lam yuhafiz alaiha lam takun lahu nuran Wala najatan wala burhanan yawmal qiyama. Sannan ya ce wa hushira ma'a fir'auna wa qaruna wa hamana wa Ubay bin Khalaf. Kaga masifa ko? Allah ya tsare mu. Bayan ba za ka samu shiriyar ba, ba za ka samu tsira ba, kuma a lahira ka farka ka ganka sahu guda da fir'auna, ai kaga bala'i yayi bala'i ko? Allah ya tsare mu. Da kowanne abin nan da abokin burminsa ko? Sannan suka ce abu na biyar shine mujalasatu abin nan hudur majalisil ilm, hudur majalisil ilm, zuwa wurare na ilimi, makarantu, wurare na hilaq da ake zama a yi karatu, domin ba a sanin shari'a da jahilci. Idan baka karatu, baka halarta wuraren da ake karatu, baka sauraron karatu, ta ina zaka samu shari'a? Da haka dole sai kana zuwa makaranta, kana halartar wurare na karatu. To da wannan ake samun me? Ake samun shari'a. Domin a nan ne zaka san abin da ya kamata ka yi kuma ka aikata. Allah ya sa mu dace. Abu nawa kenan? Biyar. Na shida kuma na ƙarshe suka ce shine mulazamatu salihin, lizimtar mutanen kirki, ya zamanto abokai da zaka rinƙa zama da su kana mu'amala da su mutanen kirki ne wanda ake kyautata masu zato. Domin in kana zama da mutane na ƙwarai wanda ake kyautata zaton shiriya gare su, kaga a nan zaka koyi shiriya kuma kayi aiki da shiriya. Amma kana zama da mutanen banza, ba za ka san shiriya ba, ba za ka san alkhairi ba, saboda mutum faqidu shay la yuti. Mutumin banza sai dai baka aikin banza, mutumin kirki shi zai baka abin kirki. Allah ya tsare mu da aikin banza. Abu na ƙarshe suka ce mawani'ul hidaya, abubuwan da suke hana mutum samun shiriya su ne kamar haka. Na farko, annafs, inna nafsa la'amaratun bisu, fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata. Idan Allah bai taimake ka ka iya fin ƙarfin ranka da zuciyarka ba, da wahala ka samu shiriya. Sannan alhawa, biye wa son zuciya. Imam abin Sayyidina Ibnu Abbas yake cewa alhawa ilahu ma'bud, son zuciya wani abin bauta ne na musamman, Allah ne da ake bautansa na musamman. Akwai mutumin da shi in ba abin da ya dace da ra'ayinsa ba, ba zai yi ba. To duk mutumin da ya zama haka, to ba zai taɓa samun shiriya ba, saboda me? Yana bin son zuciyarsa. Sannan sahibu su, idan kana abota da abokai na banza, sahibu su, yadda na faɗi ɗazu, mutumin banza ba abin da zai baka sai aikin banza da halin banza. Mutumin kirki shi zai baka abin kirki. Sannan ash-shaytan, shaiɗan yana daga cikin manya-manyan 'yan adawa waɗanda suke ba sa ƙaunar shiriya ga ɗan adam. Da haka matuƙar ka biye masa, to ba za ka taɓa samun shiriya ba. Dama shi baya son shiriya, abin da ya fi so ka dawwama akan ɓata don ka dace da fushin Allah ku shiga wuta tare. Sannan abu na ƙarshe shine jahilci. Jahilci cikin manya-manyan abubuwan da suke hana mutum ya san gaskiya ya bi gaskiya shine jahilci. Wallahi musulunci addinin ilimi ne, shi yasa Ash-Shinqiti rahimahullah ya ce shi yasa ake kiran mu ummatu iqra, saboda wahayin farko da aka yi wa manzo Allah shine iqra. Idan kana musulmi baka karatu, a ina zaka gano shiriyar balle ka bi ta? Ba za ka san ta ba ma, ba za ku haɗa hanya da ita ba ma, balle ka san ta balle ka aikata ta. Da haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu tashi mu nemi ilimi na addini, kuma mu roƙi Allah, mu yi ta addu'a Allah ya tabbatar da mu akan shiriya har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Bayan Allah ba girin-girin ba ta yi mai, in ka samu shiriyar ka dawwama a kanta shine abu mafi muhimmanci, saboda kullum annabi ya faɗa mana innamal a'mal bil khawatim. Akwai da dama tarihi ya tabbatar da in ka karanta ƙarƙashin sharhin hadithin Abdullahi bin Mas'ud, wancan hadithi.
Na abin nan, inna ahadakum yujma'u khalquhu. Ga misalai da yawa da malamai suke kawowa, mutanen da suka faro da kyau suka gama kuma a lalace. Don haka bayan ka roƙi Allah shiriyar, suka ce abu mafi muhimmanci ka roƙe shi dawwama da tabbata akan shiriyar har ƙarshen rayuwa. Wannan ya fi komai muhimmanci. Allahumma thabbitna, Allahumma thabbitna wa saddidna, Allahumma inna nas'aluka al-huda was sadad. Yana da muhimmanci. Allah ya mana muwafaka, ya sa mu dace baki ɗaya, ya gafarta zunubanmu, ya kuma sa mu cikin waɗanda za su dace da shiriyarsa har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka baki ɗaya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.